Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shin ka san cewa idan kana da Pi naka wanda za ka iya ma wani transfer, a yanzu ana iya sayan Pi naka kowane guda ɗaya ₦500,000 har zuwa sama? A yi tunani akan idan lokacin da Pi ta fashe, a farashin nawa za ta fito. Sai dai kash, akwai wani matsala guda ɗaya da ake fama da shi, matsalan KYC na Pi Network. Yawancin mutane suna da Pi Network amma ba sa iya transfer ma wani saboda KYC su bai yi approving ba, ko kuma ka yi KYC ya daɗe, ya fi wata ba a yi approving ba, ko kuma KYC ka yana nuna pending kawai, baya canjawa daga haka. Kowane irin matsala na KYC ma, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon don in nuna muku yadda za ku warware wannan matsalan cikin sauƙi. Kuma ku mana subscribe, ku mana sharing na wannan bidiyon saboda duk wani mai matsala ya samu ya gyara nashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa AI Online, wato tashar Alhassan ICT Online. A yau za mu yi magana akan hanyoyi da mutum zai bi don gyara KYC shi. Abu na farko dai, babu wani wahala. Mutum zai shiga cikin application nashi na Pi Network kamar yadda kuke gani, ga nawa a nan. Wannan shine screen na Pi Network kamar yadda kuke gani, ga shi komai da komai a nan. Sai mutum ya zo dab nan inda nake taɓa wannan, sai ka shiga nan kamar haka. Sai ka shiga profile naka kamar haka. Za mu je mu copy. Akwai ƙa'ida dai, dole ne sai ka yi identity verification, dole sai ka yi email verification ɗin nan ya dawo, ka riga ka ɗaura email wa Pi naka email. Ya daɗe da muka yi wannan email ɗin nan, ya fi shekara, ya kai shekara 2 ma ina ji da muka yi wannan email verification. Ya kamata in dai mutum yana bibiyan komai, ya kamata a ce ya yi. So bayan ka yi email verification, ka san email naka kuma yana aiki, to sai ka riƙe email nakan a kanka. Sai ka zo nan, kamar yadda kuke gani a nan, ICT boy ɗin nan username nawa, sai ka yi copying shi kamar yadda kuke gani. Za ka yi copying shi kamar haka, sai ka yi copy. Ni na riga na san nawa @ICTboy ne kawai. So sai ka koma, idan ka riga ka san email naka, ka san username naka na Pi Network, su ne manya-manyan abun da aka fi buƙata. Sai ka dawo nan, sai ka dawo nan wurin haka, sai ka koma baya, sai ka sake taɓa wannan alama mai wannan hamburger button ina ji muke ce masa. Za ka danna wannan button ɗin kamar haka. Sai ka zo inda aka rubuta support portal ɗin nan, inda ake neman taimako kenan. Sai ka shiga kan wannan support portal ɗin. Idan ka shiga kan support portal, sai ka jira shi ya buɗe. To a nan ne ake zuwa a miƙa musu complaint akan duk abin da yake damun ka na Pi Network. Kada ku manta, wannan bidiyon mun yi shi ne akan KYC. Akwai bidiyo da zan yi akan idan kuma ba a maka transfer na Pi naka zuwa cikin wallet naka ba ne. So a nan abun da mutum zai yi shine sai ya zo nan inda aka taɓa, inda aka rubuta KYC in Gmail request ɗin nan. So sai mutum ya danna wurin haka kamar haka, sai mutum ya jira ya buɗe. Kamar yadda kuke gani, ga inda nan mutum zai saka email nashi ɗin. Kamar yadda kuke gani, star ɗin nan dole ne mutum ya sa kenan. Haka Pi username mutum zai saka kamar nawa ICT boy ɗin nan, sai mutum ya saka shi a nan. Idan mutum ya sa shi a nan, sai ya zaɓi ta wacce hanya yake so a yi masa verification, a yi verifying cewa kai ne kake yi kenan. Hanya mai sauƙi dai ni a gona shine email, saboda in ka san email naka yana wayanka, shaf shaf za a tura maka code inda za ka je ka kwafo a email naka, ba wani wahala. Password naka sai ka saka shi a nan. A nan za ka ciccike ne, what is your country citizenship? A nan za ka country of citizenship, ƙasan da kake kenan, inda kake ɗan ƙasa a wurin, sai ka sa shi. What is your country of residency? Za ka sa in baka ƙasa, misali kana Kamaru ko kuma kana Chadi ko Niger misali, sai ka rubuta. Bayan kai ɗan Najeriya ne kenan, sai ka rubuta ƙasan da kake a lokacin. Android kake amfani da shi ko iPhone, sai ka sa a nan. Version na Android ɗin, Android version 8 ne ko version wani iri ne, sai ka sa a nan. Ni dai nawa 13 ne. Sai ka saka wannan brand na wannan wayanka, Kamar Tecno, Infinix ko wani abu da don su san da wani irin waya kake yi, su gane ta ina ne matsalan yake. So a nan za ka bibbi abubuwa da ya kamata ne. Idan mutum ba zai iya karanta da Turanci ba, zai samu wani a kusa da shi wanda zai karanta masa, ko kuma ka samu wani wanda ya ƙware. Akwai wanda suke harkan Pi, ko ni ina yi, sai dai bani da lokaci ne. Wanda za ka same su a kusa, za ka biya su ne misali 1000 ko 2000 su maka irin wannan aikin. Bayi da wahala sosai. So kamar yadda kuke gani, za ka zaɓi wani dalili ne ya sa kake so ka, wani matsala ne kake da shi. Kaga prior to application, wani damuwa ne asali ya sa za ka tura musu wannan saƙon. Za ka ga a nan an ce "I cannot access the Pi browser, I cannot open the KYC app in the Pi browser." Wani lokaci in ka danna kan wurin KYC a cikin Pi browser, sai ya ƙi buɗuwa. Duka dai matsaltsalu, kowane matsala kake da shi sai ku zaɓa a nan. Duka wannan suna so su gane damuwanku ne. Idan na tsaya karantawa za mu cinye lokaci, bidiyon bai ƙare ba. So wannan a taƙaice kenan, za ku zaɓi asalin damuwan da yake damunku. Wannan duka suna so su gane damuwa ne. Bugu da ƙari kuma ga description a nan, kun ga an sa star, shi ma dole sai an rubuta kenan. Wayannan zazzaɓan damuwan ba za su dawo dole ba saboda babu star a kai, amma wannan description ɗin dole ne mutum ya zaɓa. Wayannan ɗin in baka ga damuwanka a ciki ba, bai zama dole sai ka zaɓa ba, bai zama dole sai ka yi ticking kamar yadda na yi ticking ɗin nan ba, za ka iya barin su tunda ba dole ba ne. So wannan a nan description za ka zo ka rubuta, eh, gashi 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 gashi, straight forward. Kada mutum ya tsaya wani gaisuwa da mai, ba a gaisuwa, normal kawai, formal letter kawai a tura musu, eh, gashi nan abun da matsalan da ake fama da shi in English. To wannan kenan. Idan mutum yana da screenshot na inda damuwan yake, misali browser ka ne baya buɗuwa ko me, ko kuma KYC ka yana ta nuna maka, yana nuna wani abu yana zagayawa haka haka, duka sai ka ɗauki hoton wurin, ka zo wurin nan ka sa musu hoton, shikenan sai ka yi sending. Idan ka yi sending za su yi reviewing. Bayan sun yi reviewing, komai za su gyara maka shi insha Allah. Wannan shine hanya da ake bi gun gyara matsaloli na Pi Network. Da fatan an fahimta. Kuma da Allah a danna mana subscribe, a mana sharing na wannan bidiyon. Kada a manta da batun sharing zuwa WhatsApp ko Facebook ko ina, saboda mutane su samu su amfana. Wannan tasha muna kawo muku bidiyo akan abin da ya shafi technology da kuma abin da ya shafi cryptocurrency a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.